Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida ne shirin ne da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suke sha a cikin aikin ko kuma suke tsakar sha. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Shafa'atu Jibril Daurawa, wacce da ita ce za mu kasance a cikin shirin. Malama Shafa'atu, filin 'Yar Cikin Gida ne miki barka da zuwa, a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, ina matuƙar godiya.
To Malama Shafa'atu, masu kallo za su so su ji suna da kuma cikakken tarihi.
To sunana dai Shafa'atu Jibril Daurawa. An haife ni a shekara ta 1994 a unguwar Daurawa ta Ƙoƙi. Na yi makarantar firamare a nan Ulumuddin Islamiyya. Daga bisani na je ƙaramar sakandare, wato junior secondary kenan, a makarantar Takadista. Daga bisani kuma na tafi babbar sakandare, wato SS kenan. Na tafi Umma Wuya. To daga nan ne dai a nan muka kammala wannan makaranta. Daga bisani kuma kafin ɗan zaman nan da za a yi a gida, a nan ne na samu damar shiga makarantar koyon ita kwamfuta kenan, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Daga bisani na yi diploma a nan, sai na tafi dama kuma gaskiya ambition ɗina guda biyu ne, ko dai shi aikin jarida ɗin ko kuma harkar lafiya. To cikin ikon Allah guda ɗayan sai ya ƙi samuwa, wato shi na aikin jarida kenan a wannan lokaci. Sakamakon a shekarar da na shiga makarantar gaba da sakandare, an riga an dakatar da yin karatun aikin jarida a wannan shekara, sai dai ka tafi Eh, a shekara ta 2013.
Wace shekara kenan?
To ita sai dai ka tafi wani gari kenan. To ni kuma sakamakon gaskiya ba ni da sha'awar tafiya wani gari yin karatu, kuma ma a gida dai gaskiya ba za a bar ni ba. To kawai sai na haƙura da wannan fanni, sai na tafi don hana samu admission ma a legal. A maimakon su bani mass communication ɗin nan, ma'ana fannin da nake so na aikin jarida, sai suka bani ɓangaren Turanci da kuma Hausa. To daga nan kawai har na fara abin nan lecture, kawai sai aka fara sai da form na School of Hygiene Kano. To kuma dama kamar yadda na gaya miki a farkon gabatarwar, ambition ɗin na guda biyu, in ba wannan damar akwai wannan.
Wannan tabbas.
To kawai tunda waccan ɗin bata samu ba, sai na tafi ita ɓangaren lafiya kenan. A nan na samu damar gabatar da gama, ma'ana course ɗin da na karanta, wato environmental health technician, ma'ana diploma ce a wannan makarantar na shekara 3 na kammala. Ina dai yin karatun, ina kuma dai ƙara dawowa dai kan fannin shi wannan aiki nawa, tunda ina da buƙatar sansa. To a wannan diploma da na yi ta makarantar kwamfuta ta nan Gateway, ta nan Beirut Road, to akwai shaida da suka ba mu. To da suka ba mu ɗin nan, duk da dai ina da son dai shi wancan aikin, sai na abu nan, sai na nemi da su bani takarda cewar a maimakon service ɗin da zan je in yi, sai na nema a nan dai gidan rediyo. Tunda fannin na dai na kwamfuta ne, sai na nema ɗin, to sai na je Rahama Rediyo. A nan ne na yi wata 3 shi ma na wannan a service ɗin, ma'ana horon koyon aikin kenan. Ina yi ina ci gaba da ita wannan makaranta ta School of Hygiene Kano. To ina wannan karatun har muka gama, muka shiga practical, ma'ana shi koyon yadda za ka yi idan ka gama karatun naka, idan ka samu aiki, to ga yadda za ka yi. To a wannan sai da muka zagaya asibitittuka, tsakanin asibitittukan jiha da kuma na local government, sai da muka zagaya 23. To da muka gama din dai, again dai ana wannan, kafin a gama wannan karatu sai aka samu damar ɗauka ta a gidan rediyon Refawa. To a wannan shekara da na samu ɗin, ina haɗawa ina karatun ina kuma wannan aiki. To a nan dai har aka ana faɗi tashin, ana yi ana yi ɗin, da daɗi ba daɗi dai haka aka ƙarasa shi wannan makaranta ta School of Hygiene Kano. To cikin ikon Allah.
Na gama wannan karatu, ina wancan aiki, sai Allah ya kawo kuma rabuwa aiki shi ma dai bacin shekaru da aka share.
Na'am. Na'am.
Nan na gama karatun, aka ɗan zauna dai a gida na ɗan wani lokaci. To cikin ikon Allah sai aka ƙara samun wani aikin kuma a nan Guarantee Radio. To dai a ciki ɗin dai har ake ta gwagwarmayar tun daga buɗewa har zuwa yanzu dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aƙalla dai a aikin nan mun ja tsawon shekara 7 zuwa 6, 6 zuwa 7.
Na'am.
Yauwa, ana dai wannan aiki.
Masha Allah. To Malama Shafa'atu, a lokacin da kika fara aikin, ya kika tsinci kanki?
Gaskiya a lokacin, tun da kin san abinka da abin da kake so, duk wuyar da zaka ji to zaka yi ƙoƙarin danne ta ne sakamakon abin dama yana cikin ranka.
Na'am. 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 Na'am.
Amma wahalan nan da muka fuskanta ta farko ta shi kansa koyon aikin zuwa wannan station ɗin da ne na Rahama Rediyo, inda abin babu shi a cikin zuciyata tun daga nan zan sare saboda da wahala.
Na'am. Na'am.
Ka je tun safe ba za ka dawo ba sai yamma, kafin ka ce ka fito dare yayi ka samu abin hawa ka zo gida.
Na'am.
Ga abun nan kin san dai ba a natse dai za ka ce ka samu ka ci abinci ya tsirka maka ba, shi ma wannan ƙalubale ne.
Na'am. Na'am.
To gaskiya dai an sha wahala. To har aka zo aka tafi shi wancan aikin shi ma dai na Refawa ɗin dai, inda dai za a ce an ɗan ji daɗin shine dan yanzun da ake, tunda kin ga an yi waje biyu, ba wai sabon yan abin ba ne ba, ai wahalar duk dai ta ɗan wuce, amma dai an sha wahalar dai.
Na'am. Na'am. Na yanzu. Na'am. A wani tabbas. Na'am.
Mm.
To masha Allah. To Malama Shafa'atu, aikin jarida wanne ɓangare kika fi so?
Ba ɓangaren da bana so, iyakaci kawai sai dai aiki ɓangaren da ba a kai ni ba.
Na'am.
Musamman ma kin ga ɓangaren da na ɗin, ikon Allah kin ga waɗancan duk da aka zauna ɗin a baya ba ɓangaren da na karanta ɗin ba.
Mm. Na'am.
Tunda kin ga ni na karanci kwamfuta. Na zo kuma an haɗa ni da report, a'a casting, a'a wani abu dai da ake cewa OAP wato DCA.
Na'am. Na'am.
To duk dai gaskiya akwai abin da wahala, amma dai yanzu cikin ikon Allah tunda an saba ɗin ya zama jiki, sai Allah ya sa aka dawo da ni. Bacin duk wancan zagaye-zagaye da aka yi sashin nan sashin nan, yanzu dai ina ɓangare na inda na fi aikin, wato ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'am. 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 To masha Allah. Malama Shafa'atu, kina da aure ko kuma ana ƙoƙarin yi?
Eh, gaskiya ina da aure don har ina ma da albarka auren da aka samu.
Na'am.
Eh, na yi aure shekara 2 da 'yan watanni da suka wuce, amma ina cikin aikin ma Allah ya kawo aka riga aka yi har kuma an samu ƙaruwa, ita ma an ɗan ja lokaci.
Na'am. Na'am. To masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 080963966. Bari mu karɓi wannan 66. Ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bibiye mu akan lambar mu ta 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
Domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin Inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Shafa'atu, a aikin jarida kina da iyayen gida?
Sosai kuwa. Don waɗanda duk suka tallafa a ɓangaren nawa suna da matuƙar yawa.
Na'am.
Kuma wasu suna nan a aikin har yanzu, wasu kuma sun riga sun ajiye, an faɗa wasu hidindimun dai kamar kasuwanci, wasu sabgogin dai. To wasu kuma ana nan ana tare ma da su.
Kamar su wa kenan?
Suna da yawa kamar yadda na gaya miki.
To a ɗan faɗa mana ko kaɗan ne daga ciki.
To na farko dai akwai Ibrahim Musa Gwangwazo.
Na'am.
Akwai Safwan Siraj Ilyas.
Na'am.
Akwai Suyudi Isa Jibril Bichi.
Na'am.
Akwai su dai da dama gaskiya.
Na'am.
Sunayen nasu suna da yawa, kin ga abubuwan ne da yawa. Tunda dai ana tare ɗin har kullum ɗin, kuma duk abin da muka yi ɗin wanda muka yi a yaba za a yaba, ɗin da muka yi kuma kuskure suna ƙoƙarin tunasar da mu har kullum, kuma ana nan ko da suka ba aikin ana nan ana tare da su dai.
Na'am. To masha Allah. Malama Shafa'atu, aikin jarida kawai kike ko kuma haka kina wasu ayyuka a gida haka, kamar irin haka wasu sana'o'i haka na daban?
To gaskiya da ga wanda ya san Shafa'atu tun dama can ya san ta 'yar kasuwa ce.
Na'am.
Sana'o'i to zan iya ce miki sana'a 10.
Na'am.
A taƙaice kenan. Duk sana'o'i dai muna yin su, sannan kuma daga na cikin gida ɗin har na waje ɗin da ana yi, sannan har a cikin aikin ma a yanzu hakan nan ɗin ma dai ba a tsaya ba. Tun daga cikin gida ɗin har shi kansa waje ɗin, daga jihar Kano har sauran dai garuruwa dai muna wannan muna turawa ana turo mana. To gaskiya ana yi. Sannan kuma akwai sana'a ma ta hannu. A tun dama can tun kan a fara karatu ɗin ma har a zo ga matakin aiki.
Na'am.
Duk wanda ya sani ya san cewa ni tela ce, ina yin ɗinki. To yanzu sha'anin aikace-aikace da suka yi yawa ne ba na samun damar yin sa, sai dai akwai yara da suke gabatar da waɗannan aikace-aikace.
Na'am. To Malama Shafa'atu, a yanzu kina yin shirye-shirye sun kai nawa?
To a yanzu dai shirye-shiryen da nake gabatarwa kike magana ko kuma waɗanda nake tacewa?
Program da wanda ma yake tace.
To akwai shirye-shiryen da suke ƙasa na waɗanda ni kaina nake tace su a fannin na kwamfuta, aƙalla sun kai guda 8. Sannan akwai nawa na kankin kaina wanda ni kaina nake gabatar da shi, ni nake shiryawa na gabatar da shi ɗin tare da tim ɗina. Akwai shi guda ɗaya.
Wanne ne?
Adon mace. Duk wanda ya ji an ce a da sunan shi Akushi, sai gwari-gwari kowa ya san me ake nufi.
To fanni ne dai wannan ɗin da ya ƙunshi da abubuwan da ya kama daga mata, kama daga girki, gyaran jiki, gyaran gida, duka dai. Amma abin da muka fi karkata shine ɓangaren girkin, saboda ƙalubalen da yawancin mata suke fuskanta a kansa. To har a cikinsa ikon Allah na aka samu gabatar da buga littafi, muka rubuta shi a ƙarƙashina da ni ɗin da tim ɗin nawa, muka rubuta shi, muka buga shi, har aka samu damar ƙaddamar da shi a shekarar da ta gabata. Wanda har yanzu kuma ana nan ana siyar da shi, bugu na farko kenan. Kuma a yanzu haka nan muna shirye-shiryen gabatar da bugu na biyu.
Na'am. To masha Malama Shafa'atu, tunda a yanzu kina gabatar da shirin girki, to a yanzu wanne abinci kika fi so?
Gaskiya abincin da na fi so shine abincin gargajiya. Don yawanci ni so da yawa ma in kina ganin abubuwan kamar na zo inda kike ya kiga kin irin burge ɗin nan ke aiki kawo na zamani. To a gaskiya duk wanda ya sani ya san cewa ina son abincin gargajiya, musamman ma tuwon dawa miyar kuka. Yauwa, a ɓangaren nan dai ba dama ce.
Na'am. To a na zamanin fa?
To a na zamanin muna ɓangaren taɓa ka lashe kenan. Duk inda aka samu aka gabatar da irin kamar pepper soup haka na kifi, na nama, na kaza. To gaskiyar magana ina nan ɓangaren.
Na'am. Masha Allah. To Malama Shafa'atu, wanne matsayi kike so kiga kin kai a aikin jarida a nan gaba?
To alhamdulillahi, duk matsayin da nake son na je gaskiya, in akwai inda ba a ƙarasa ɗin ba ƙalilan ne, tunda an riga an wuce inda ake zato. Don babban burina dama shine in ga a ƙarƙashin fahimtata da kuma ilimin da Allah ya bani, ina faɗakar da 'yan uwa, musamman ma mata. Saboda abin da ya sa ni shiga kenan. In kika duba ɓangaren dama da na gaya miki nake so, ɓangare ne guda biyu, na jarida ɗin ko kuma na ɓangaren lafiya.
Aikin lafiya.
Kuma duka gabaki ɗaya me tun ina yarinya abin da nake ganin ana fuskantar ƙalubale a kansa ɓangaren nan guda biyu ne. Shi ɓangaren lafiya da kuma shi zamantakewa. Zamantakewa kin ga ta ina zaki iya faɗakarwa in ba ta aikin jarida ba? To ta nan ɓangaren kina da damar da zaki faɗakar sosai, ki nishaɗantar, ki wa'azantar, har a gamsu a fahimci inda kika dosa. To alhamdulillah kuma an riga an ji. Tunda har na gaya miki na buga littafi na kankin kaina sakamakon ƙalubalen da ake fuskanta a zamantakewar mazan da matan. Za ki ga uwar gida bata iya girki ba, mai gida ana ta samun faɗa, Yauwa, saɓani ba.
Saɓani.
Yau ya fita gidan abinci kin yi bai ci ba, a'a bai kawo kayan cefane ba sakamakon baki iya ba. To wannan ni ɓangaren yana ci min tuwo a ƙwarya, don haka na yi ta ƙoƙari, na yi ta ƙoƙari cewa ta ina za a magance. To alhamdulillah kuma inda nake tunanin littafin nan zai je ɗin kuma ya je kunnuwan mai sauraro. Ya je gunsa ya kuma magance matsaloli daban-daban. Inda ma bana tunanin littafin nan wallahi ya je. Saboda akwai kiran waya, text message, wanda ma kin ga ba wai magana ake ta cikin gida Kano ba. A'a, ba ma wai wasu jihohin ba, wata ƙasan ma alhamdulillah wannan littafi ya je. Sai dai kuma koyaushe abubuwan da muke ta fuskanta ɗin shine su matan suna magana cewa ai mazan an kawo girki amma mazan ba su kawo abin da za a haɗa ba, ta ina za a haɗa wannan girki? To ni kuma har kullum abin da nake gaya musu cewa ba za ki tabbatar da kin iya ba in har baki gwada ba. Mai gida ba zai kashe kuɗinsa ya kawo miki cefane ba ba tare da cewa yau kin gwada mai ƙaramin kuɗi ba. Kin ga yanzu idan ana magana cewa girki, kina tunanin cewa za a kashe kuɗi ne wasu dubunnai, wasu miliyoyi. A'a, daddawan nan da ɗan sinadarin ɗanɗanon nan naki da ɗan attarugun nan da albasa ya wadatar ki gabatar da girki kuma ya ci yayi daɗi. Wata sai ta zo ta kashe kuɗin a kawo mata kazar, kifin ne, naman ne, ta yi shi bai daɗi ba. Shi abun nan iya girki daga hannun mace ne. In har kika bi matakin da ake so ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshe ɗin, alhamdulillahi zai gamsar ɗin inda ake tunani. To kuma ta dalilin wannan ɗin akwai auren Da ya rabu sakamakon girkin, kuma alhamdulillah ta dalilin littafi na ya riga ya gyaru. To kin ga wannan ma duk inda nake tunani din na je din ta to ina ne kuma?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai na wuce, sai dai kawai fatan Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya Allah. So Malama Shafa'atu, wanne irin ƙalubale kika fuskanta a cikin aikin?
Ƙalubale kam an fuskance shi kala daban-daban.
Na'am.
Saboda ni dai magana ta gaskiya, ni ba abin da na ƙi jini illa fita.
Na'am.
Kuma sai ya zo ya zamto aikin nawa na fita ne, ba yacce zan yi.
Na'am.
Wannan ƙalubalen tun daga gida na fuskance shi.
Na'am.
Sakamakon kin ga aiki ne wanda za ka fita ba ka dai da lokacin kanka.
Na'am. Na'am.
Za ka iya fita a kai in har a sashin da kake akwai lokacin da za a ce daga ƙarfe kaza zuwa lokaci kaza ka tashi.
Na'am. Na'am.
Akwai ɓangaren da idan ya juya kuma aka kai ka wani ɓangaren, baka da wannan damar.
Na'am.
Kawai za a iya tura ka wani report ɗin, baka san iya adadin lokacin da zai ɗauke ka ba. Duk da yanzu dai ba a sashi a ɓangaren nake ba, amma a kwana-kwana biyun nan hakan nan wallahi akwai wani case da aka tura ni abin nan report ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Wannan case ɗin ina ga tun daga farko, kin ga dai ga aure ga kuma iyali.
Na'am.
To tun daga safe aikin ma ban samu zaman shi ba, tun daga safe zuwa dare. To wannan ma babban ƙalubale ne.
Na'am.
Kin ga in har mutum bai fuskanci yaya aikin yake ba, kin akwai matsala a nan.
Na'am. Tabbas.
To alhamdulillah, inda na gode wa Allah, tun daga gida ɗin akwai kyakkyawar fahimta a ɓangaren shi aikin.
Na'am.
Sannan kuma shi kansa yanzu a gidan auren ma kuma akwai kyakkyawar fahimta a wannan ɗin.
Na'am. Fahimta.
To don haka duk sai ya zamto da sauƙi.
Na'am. Na'am.
Amma kin ga akwai ƙalubale nan, kin saba da ki ci ki ƙoshi lokacin na safe, na rana, na dare, ki kwanta ki bacci.
Na'am. Na'am.
A aikin nan kuma yanzu ba wannan.
Na'am. Na'am.
Za ki ci abinci wani ma kina tafe kina ci ne.
Na'am.
To ya ne kina tafe kina ci ne, at least baki samu tsayin awa 2 zuwa 3 kin ci abinci ya kwanta ya bi jikinki ba. Kin ga wannan ma ƙalubale ne, sakamakon ni ban fiye jure yunwa ba.
Na'am. Na'am.
To gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta kenan. Sai kuma wani report da na riga na shige shi, na je na ɗauko shi, daga baya kuma izo ya haifar da abin da ba shi ne ba.
Na'am.
Amma daga baya ɗin aka zo aka yi solving ɗinsa, aka samu aka fahimci juna, alhamdulillah.
Na'am.
Don wannan ya shiga gaskiya an na samu ma barazana daga fannuka daban-daban. To amma alhamdulillah daga baya kuma ya riga ya zamto tarihi.
Masha Allah. To Malama Shafa'atu, duk inda aka samu ƙalubale dole za a samu nasara. To waɗanne nasarori kika samu a cikin aiki?
Gaskiya nasarori suna da yawa.
Na'am.
Kin ga kamar misali in ƙara dawo miki baya ɗin na maganar shi littafi, kin ga babban nasara ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ga ta al'umma. Duk inda kin san mu jin mu ake ba ganin mu ake yi ba.
Na'am.
Duk inda ka je ni ce wance ko kuma a dama dama wance ce kaza kaza, ana ta daga gida inda za ka je ai wance za ki ga ana ta son wance ta zo sabgata a'a ko kuwa ta ganta ya take, tana ina jin ta ne bana ganin ta.
Na'am. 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 Tana tabbas. Tabbas.
To har kullum duk inda ka shiga alhamdulillah jama'a samun su ake yi, kuma kullum dai to ba abin dai da za mu ce.
Ta. Na'am.
An samu nasarori kama daga shi kansa ɗaukaka ɗin al'umma ɗin, jama'a kenan, kuɗaɗe,
Na'am. Na'am.
abubuwa dai hanyoyi mun sani an san mu.
Na'am.
To gaskiya dai alhamdulillah mun samu nasarori a ɓangaren daban-daban.
Na'am. Na'am, masha Allah. To Malama Shafa'atu, wanne shawara za ki ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wajen ganin su ma sun tsaya sun jajirce sun yi abin da ya kamata a cikin aiki?
To alhamdulillah, kin ga so kika zo min akan gaba yanzu hakan nan maganan nan da muke miki kafin in ƙaraso nan, abin da nake gaya wa waɗanda suka zo koyo sashi na kenan.
Na'am. Na'am.
Shi aikin nan magana ake yi ta ka koyi yadda ake son aikin kama daga farko, tsakiya, ƙarshe.
Na'am. Na'am.
In har kana son ka cimma burinka na ka iya ɗin yadda kake so, na farko sai ka saka haƙuri a cikin zuciyarka, sai ka saka jajircewa, sai ka saka tsoron Allah a cikin zuciyarka.
Na'am. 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 Na'am.
In ka saka waɗannan guda uku kuma ka saka cewa zan yi ɗin duk rintsi duk wuya zan yi, to duk wata wahala daga baya ne.
Na'am.
Aikin nan da daɗi da wuya, amma wahalarsa ta fi daɗinsa yawa.
Daɗinsa. Na'am.
Amma in akwai gejin da za ka iya zuwa duka wuce wannan wahalar ka je kan matakin daɗin.
Na'am. Na'am.
In har ka zo abun nan kana farko Ka sa cewa kai baka da haƙuri da abin nan da abin da aka yi sai ka ci, to kin ga ta ina za ka ci riba aikin?
Na'am. Sai ka rama. Tabbas.
Ba ma za ka kai inda ake tunani ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Tun daga matakin koyo, ɗaukar ka aikin da shi kansa aikin a ciki ɗin, dole sai ka sa haƙuri.
Na'am. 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 Sai haƙuri. Na'am.
Daga abokanan aiki, mai sauraro, mai kallo, duka ko ma a ina ne sai ka saka haƙuri.
Na'am.
Sannan maganar jajircewa sai ka saka, tunda akwai inda za ka je ba da son ranka ba, amma ba yacce za ka yi, na gaba da kai ya saka ka, dole sai ka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, wani aiki ne ake son kuma baka sani ba, ta dalilin wannan ɗin Allah ya kawo lokacin ɗaukakarka.
Na'am.
To Allah zai iya ɗaga ka a kowane lokaci in ka sa haƙuri ɗin, jajircewa, tsoron Allah. Magana ake in ka faɗi wannan a nan fari ne, nan gaba ma ka ce fari ne, ba magana ka ce nan baƙi ne nan gaba ka ce fari ba, a'a.
Tabbas. Na'am. Na'am.
Saboda shi magana ake yi ta aikin nan, kin ga akwai balansin a ciki. Abin da ka ɗauko ya zamto cewa haka ne, ba ka canja shi daga abin da aka ce ba.
Na'am. Na'am.
To kin ga in har ka saka wannan ɗin, kin ga an zo magana tsoron Allah, to in Allah ya yarda za ka ci riba aikin daga farkonsa har zuwa tsakiyarsa har zuwa ƙarshensa.
Na'am.
Lami lafiya lau ba tare da ka samu wani ƙalubale ba.
Na'am. Na'am. To Malama Shafa'atu, muna matuƙar godiya.
Ni ma ina godiya.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'Yar Cikin Gida na wannan rana tare da Shafa'atu Jibril Daurawa. Malama Shafa'atu, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, ina matuƙar godiya.
Na'am, to mu ma muna godiya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Amina Tahir Muhammad Ahmad Sulaiman, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya ba.